Jihar Ogun. Yanzu haka za su haɗu da sauran takwarorinsu guda 45 da aka rantsar tun a watan Agustan bana. Ma'aikatan aka baiwa ministocin su ne Bilamila Biyu Ibrahim a matsayin ministar matasa, sai Ayodele Olawande da yake matsayin ƙaramin ministan matasa, sai kuma Balaraba Lawan a matsayin ministan muhalli. A wani labarin kuma, gwamnatin Shugaba Tinubu ta mayar da taron majalisar zartarwa na ƙasa daga ranar Laraba zuwa ranar Litinin. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan yayin da yake tattaunawa da 'yan jaridar fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan kammala taron a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ministan ya bayyana cewar ba lallai bane a dinga gudanar da taron akai-akai ba, musamman idan babu wani al'amari da ke neman a tattauna shi cikin gaggawa. A ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Buhari da ta gudana, ana gudanar da taron ne a kowace ranar Laraba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi ya koka akan yadda yawancin 'yan Najeriya suke kashe kudadensu akan siyan abinci kawai, kuma hakan baya isar su. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a yau domin bikin Ranar Abinci ta Duniya, Obi ya bayyana cewa matsalar rashin abinci har yau shine wani babban ƙalubale da ke addabar gidaje da yawa a faɗin ƙasar nan. Obi ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da mafitar gaggawa akan matsalar rashin abinci da ke damun al'ummar ƙasa da dama. Ya kuma koka akan yadda ake yawan kai hari ga manoma da 'yan ta'adda suke yi, wanda yake ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin abinci. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa ta rufe kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano, KEDCO. Da yake jawabi ga manema labarai a shalkwatar KEDCO, shugaban ƙungiyar na Arewa maso Yamma, Comrade Ado Ruwai, ya ce matakin da ma'aikatan suka ɗauka ya zama dole domin nuna rashin jin daɗin su kan yadda hukumomin suka gaza biyan ma'aikatan haƙoƙinsu na watanni 72. Shugaban ya zargi kamfanin rarraba wutar lantarki da yin watsi da aiwatar da kunshin tsarin kula da lafiya ga ma'aikata kamar yadda yarjejeniyar ɗaukar aiki ta ƙunsa, duk da yanayin aiki mai haɗari. Ya kuma zargi KEDCO da mulkin mallaka da danne haƙoƙin ma'aikata, wanda hakan ya saba tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa. Da yake ƙarin bayani, mataimakin shugaban na shiyar Arewa maso Yamma, Comrade Ado Gaya, ya jaddada cewar ƙungiyar ba za ta buɗe ofishin KEDCO ba har sai an biya musu bukatunsu.
Tun da aka sai da PHCN, ma'aikata suna cikin wani hali, hakkinsu baya fita. Ana yanka musu fensho duk wata albashinsu, amma yau wata 72 ba a remittance. Staff sun mutu, ba a biyan su kuɗin su, sun mutu, wasu sun bar aiki, kuɗin su duk babu. Mun yi meeting, mun yi meeting, to abin shi ma har yanzu bai yi ba. Ba mu da wani option tunda abin ne an yi, an yi, an yi, an yi kiya. Kawai muna ganin kawai mu zo mu rufe kamfanin nan, maybe hankalin zai jawo su kawo sauƙi a cikin lamarin. Wanda zancen nan ke ma yanzu duk yaran mu na union gaba da ko ina jihohin nan, Kano State, Katsina State, Jigawa State, duk mun rufe su, ba aiki yau. Wuta kan yau customer ya su haƙuri da wuta. Gaskiya ba za mu tashi ba sai har an yadda da wasu abubuwa masu kwari wanda kuma sun tabbatar za su yi su kafin mu buɗe wannan ofis.
A tattaunawa ta wayar tarho da Arewa Rediyo, kakakin KEDCO a Kano, Sani Bala Sani, ya ce kamfanin zai mayar da martani bayan wani taron gaggawa da za su gudanar. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da rabon kayayyakin karatu da na koyarwa a makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar nan. Da yake magana yayin rabon kayayyakin a yau, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce wannan wani ɓangare ne na alkawuran da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa na baiwa ɓangaren ilimi mahimmanci sosai. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa na ɗaukar matakan zaƙulo abubuwan da suka janyo taɓarɓarewar ɓangaren ilimi a jihar Kano. Shugaban kwamitin amintattu na wata ƙungiya mai zaman kanta ta Kano Leeds, Alhaji Bashir Dalhatu, ya jaddada buƙatar yin duba na tsanaki wajen magance matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da suka addabi jihohin Kano da Jigawa ta hanyar bayar da shawarwari da wayar da kan al'umma. Dalhatu, wanda ya bayyana hakan a yau yayin ziyarar ban girma da ya kawo Arewa Rediyo, ya kara da cewar babban manufar ƙungiyar Kano Leads ita ce bunƙasa ilimi da tattalin arziki da lafiya da muhalli da ci gaban zamantakewa da dai sauransu.
Ai ta jihar Kano a ce matsala take, saboda in ka kalli ci gaba a zahiri, to muna baya, kuma in ka haska a kowane indices na ci gaba.
Kuma kaga wannan ziyara muna so mu amfani da ita da mu yi wa mutane jawabi cewa ya kamata duk wani mutumin Kano da Jigawa ya yi ƙoƙari ya yi rajista da Ruwana ɗinnan domin ya kawo irin nasa tsarin da zai taimaka. Wato kowa Ubangiji yana ba wa mutane daban-daban irin.
Abubuwan da za su iya taimakawa al'umma. To kowane ba babba ba yaro, kowa yana da iya kawo wata hanya da za ta iya samun mana mafita.
A nata ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Kano Leads, Barista Aishatu Ɗanƙani MNI, ta ce jihohin na fama da matsaloli daban-daban da ya kamata a magance su gaba ɗaya.
Ai ta jihar Kano a ce matsala take, saboda in ka kalli ci gaba a zahiri, to muna baya. Kuma in ka haska a kowane indices na ci gaba, za ga Kano tana ƙasa. A kowane indices na ci baya, za ga Kano tana sama. Damuwar mu shine wannan, yanda za mu yi mu da ruwan mu, mu canja wato narrative din, inda daga sama in akwai abu mai kirki za a hasko Kano, daga ƙasa inda muke a harka na marasan kirki za mu cire sunanmu daga ciki.
Da yake mayar da martani, manajan Arewa Rediyo Shehu Bala Kabara ya ce tunda aka kafa gidan rediyon ya samu nasarar aiwatar da shirye-shirye da nufin mayar da hankali ga harkokin ci gaban al'umma, kamar yadda ya mika hannun sada zumunta ga ƙungiyar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa ta kammala horas da tubabbin 'yan daba 50 waɗanda za su zama 'yan sanda na musamman, kuma za a tura su ofisoshin 'yan sanda a sassa daban-daban. Da yake jawabi yayin wani takaitaccen biki a sharkwatar 'yan sanda a yau, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya bayyana cewa 50 daga cikin 222 'yan daban da aka ayyana neman su ruwa a jalle ne suka miƙa wuya kuma suka nuna sha'awar shiga aikin rundunar. Gumel ya ci gaba da cewa tubabbin 'yan dabar za su taimaka wajen magancewa da kuma magance miyagun laifuka a faɗin jihar nan.
Yau muka kaddamar da wannan mukamai da Allah ya ba kowa, kuma muna kira a gare su da cewar su tabbatar da sun ci gaba da jajircewa fiye da abin da suke yi na da. Don haka ne muke jan kunnen waɗannan 'yan sanda da su zamanto nagari, su zamanto abin koyi, su kuma kasance masu nuna gaskiya a duk lokacin da suka samu kansu wajen gabatar da ayyukansu, domin amana ce da gwamnati ta basu, kuma Allah yana kallon su. Ya kamata su tsaya gaskiya, su tsara gaskiya, su kuma kare mutuncin iyalinsu da 'ya'yansu da ƙasansu.
Wakilinmu Bashir Faruk Rumin ya rawaito cewar tubabbin masu aikata laifukan 50 sun fito ne daga ƙananan hukumomi biyar na jihar Kano. Idan muka koma jihar Sokoto, gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti da zai samar da tsare-tsare da manufofi da za su samar da jami'an tsaro na cikin al'umma da za su tallafa sauran hukumomin tsaron da ke yaƙi da ta'addanci a jihar. Da yake ganawa da manema labarai a Sokoto, sakataren yada labaran gwamnan jihar Abubakar Bawa ya ce kwamitin na da alhakin shawartar gwamnati akan tsare-tsaren da za a yi wajen kafa rundunar jami'an tsaron. Haka zalika su ne za su bayyana yadda za a ɗauki jami'an aiki tare da rarraba musu mukamai da kuma ayyukan da za su gudanar. Wannan ya ce wani yunkuri ne yana yarjejeniya da gwamnonin arewa maso yamma suka cimma na aiki tare domin daƙile matsalar tsaro da sauran ƙalubalen tattalin arziki da yankin ke fuskanta. Jam'iyyar PDP a jihar Ondo ta ki amincewa da zaman dirshan ɗin da jami'an tsaro suka yi a sakatariyarta tsawon kwanaki 3 biyo bayan wa'adin kwanaki 3 da suka baiwa gwamnan jihar Rotimi Akeredolu na ko ya dawo bakin aiki ko kuma ya sauka daga kan mulki. Rahotanni sun bayyana cewar jami'an rundunar 'yan sanda da kuma na hukumar tsaro ta DSS sun rufe sakatariyar jam'iyyar a sanyin safiyar yau. Wannan ci gaban ba shi da alaka da zanga-zangar da mambobin jam'iyyar PDP suka yi akan rashin sanin inda gwamna Akeredolu yake, duk kuwa da dawowa daga hutun rashin lafiya na watanni 3 da ya yi a ƙasar Jamus, inda ya je domin jinyar rashin lafiyar da ba a bayyana kowace iri ba ce. Shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa, mai shari'a Monica Domben Benson, ta buƙaci dukkanin ƙararrakin da aka ɗaukaka waɗanda suka shafi kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe a ƙasar nan da a mayar da su shiyoyin Abuja da kuma Legas. Wannan umarnin ya shafi zaɓukan gwamna, 'yan majalisa na ƙasa da na jihohi wanda aka gudanar tsakanin watannin Fabrairu da kuma Maris ɗin wannan shekarar. Duk da cewa ƙararrakin daga kotunan zaɓen jihohin ya kamata a saurare su a kotunan ɗaukaka ƙara guda 20 da ke faɗin ƙasar nan, amma yanzu shiyoyi biyu ne kawai da kotunan suke za su saurari ƙararrakin zaɓen. Majiyoyi daga kotun ɗaukaka ƙarar sun bayyana cewar Kotunan da ke shiyar Abuja ne za su saurari kararrakin zaɓe daga jihohin Arewa guda 19, yayin da jihohin Kudu guda 17 za a saurari nasu a jihar Legas. Wannan umarnin ya biyo bayan tuhumar da ake yi wa masu shari'ar kotunan sauraron kararrakin zaɓe na jihohi. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara da ke Makurɗin jihar Benue sakamakon soke nasararsa da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Sule a matsayin wanda ya lashe zaɓen wanda ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar David Ombugadu ya ƙalubalanta a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Kotun ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP David a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar, amma gwamnan ya ki amincewa da hukuncin na kotun, inda ya ce kotun ba ta da hurumi kuma wajibi ne a yi watsi da hukuncin nata. Daga birnin tarayya Abuja har ila yau, kotun ɗaukaka ƙara ta soke nasarar da Sanata Ishaku Abbo na jam'iyyar APC da ke wakiltar Adamawa ta Arewa a majalisar dattawa ya yi. Abokin takararsa na jam'iyyar PDP ya ki amincewa da sakamakon zaɓen, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana cewa Abbo ne ya yi nasara, amma aka kori shari'ar, aka kori ƙarar sakamakon rashin inganci. Kotun ɗaukaka ƙara amma ta amince da Usman cewar duba da sashe na 137 na dokar zaɓe ta 2022, sakamakon ya nuna ƙarar cewa ba a bi ƙa'idojin dokar zaɓen ba wajen gudanar da shi. Kotun amma kuma ta soke ƙuri'u marasa kyau daga jam'iyyun guda biyu, inda ta ga cewa Yohana da kuma jam'iyyarsa ta PDP dai suka yi nasara a zaɓen da halastattun ƙuri'u masu rinjaye. Lauyan kare haƙƙin ɗan Adam Femi Falana ya bayyana cewa Babban Bankin Najeriya ya tara naira tiriliyan 3.2 daga ɓangarori daban-daban, amma ya buga naira biliyan 402 kacal a lokacin shirin sake fasalin takardun kuɗi na naira. Da ke magana a wani gidan talabijin a yau, Falana ya caccaki tsohon gwamnan Babban Bankin ƙasa Godwin Emefiele kan sake fasalin kuɗin da aka yi a farkon shekarar 2023, wanda ya haifar da ƙarancin kuɗi na naira a lokacin. Dangane da irin abubuwa masu tada hankali da suka biyo bayan manufar sake fasalin naira, Falana ya ce ya ɗauki matakin shari'a ta hanyar yin amfani da dokar 'yancin samun bayanai, inda ya mika buƙata ga Babban Bankin ƙasa ya bayyana hakikanin adadin kuɗin da aka buga. Lauyan kare haƙƙin ɗan adam ɗin ya jaddada yin amfani da dokar wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tattara mahimman bayanai don kare muradun jama'a. Wata kotu da ke zamanta a garin Tunga na birnin Minna da ke jihar Neja ta yanke wa wasu mutane biyar da aka kama da kokon kan mutane hukuncin ɗaurin shekara 60 a gidan yari tare da aiki tukuru. Kowanne daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin zai shafe shekaru 12 a gidan yari saboda yunkurin yin tsafin kuɗi da ƙoƙon kai. Mai shari'a Fati Umar Hassan, wadda ta yanke hukuncin a yau Litinin, ta same su da laifuka uku da suka hada da hada baki da tono gawa da kuma mallakar kokon kan mutum ba bisa ka'ida ba. Waɗanda aka yanke wa hukuncin dai su ne Ibrahim Jiya da Suleiman Usman da Abdullahi Usman da Idris Muhammad da kuma Isa Muhammad, dukansu daga ƙauyen Sappe da ke ƙaramar hukumar Adati a jihar ta Neja. Kuna sauraron labaran ne daga Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya bayyana aniyarsa ta haramta shigo da kayayyakin sawa na gwanjo, inda ya ce waɗannan kayan na zuwa ne daga matattun mutane. Hukumomi da ke kula da harkokin kasuwanci har yanzu ba su fara aiwatar da umarnin shugaban ƙasar ba, wanda yake neman kariyar doka. Sauran ƙasashen Afirka su ma suna yunkurin dakatar da shigo da kayan gwanjo, inda suka bayyana cewar kasuwancin su na kawo naƙasu ga ɓangaren samar da tufafi na cikin gida. Ƙasashen da ke yankin Afirka ta Gabas da suka hada da Burundi, Congo, Kenya, Rwanda, Sudan ta Kudu, Tanzania da kuma Uganda sun buƙaci da a hana shigo da kayan sawa na gwanjo tun a shekarar 2016.
Daga sauran sassan duniya kuwa, sakataren harkokin ƙasashen wajen Amurka Antony Blinken na ƙasar Masar domin ganawa da shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah el-Sisi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin Biden ke ƙoƙarin ganin cewa yaƙin Isra'ila da Hamas bai yaɗu zuwa sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba. Blinken ya sake jaddada goyon bayan ƙasarsa ga Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas. Blinken zai koma ƙasar Isra'ila a cikin wannan makon bayan ya kammala zagayar zuwa ƙasashe shida na Larabawa wajen ganin cewar yaƙin bai yaɗu zuwa ƙasashen ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hauhawar farashi a Najeriya ya karu a watan Satumba, inda ya kai mataki mafi girma a cikin kimanin shekara 20 na kashi 26.72% cikin 100 a daidai lokacin da tsadar rayuwa ke ƙara ta'azzara a ƙasa mafi girman tattalin arziki ta Afirka. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana hakan a ranar Litinin a cikin rahotonta na farashin kayayyaki na watan Satumbar bana. Hauhawar farashin ya ta'allaka ne da cire tallafin man fetur da kuma faduwar darajar kuɗin ƙasar nan inda aka kwatanta da ƙaruwar farashi a sauran ɓangarorin samar da kayayyaki da ayyuka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horasta 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Audu Mai Kaba ya danganta rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a hannun Abia Warriors da ci 1-0 a filin wasa na Umuahia da nuna son rai wajen alƙalancin wasan. Ya bayyana hakan ne a wata zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wasanni uku na kakar NPLF da ake gudanarwa. Pillars, wacce ake kira sai masu gida, za ta kara da Rivers United a wasan mako na huɗu a ranar Lahadi 22 ga wannan watan a gidansu da ke filin wasa na Sani Abacha a Ƙofar Mata. Kano Pillars ce ta 18 a kan teburin da maki 3, inda Bendel Insurance ta Benin ke kan gaba da maki 6, sai kuma Enugu Rangers, sai Abia Warriors. A wani labarin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta sha da kyar a hannun ƙungiyar ƙasar Mozambique a wasan sada zumunci da aka tashi da ci 3-2 da yammacin wannan ranar. Har ila yau, an ayyana Cristiano Ronaldo a matsayin ɗan wasa da ya fi samun kuɗi a duniya a jerin sunayen mujallar Forbes ta fitar a baya-bayan nan. Kwantiragi mai tsoka da tsohon ɗan wasan na Madrid da Manchester United ya kulla da ƙungiyar Al-Nassr ta Saudiya na nufin ya ba shi damar zama saman jadawalin mujallar. Mujallar Forbes ta nuna cewar fan miliyan 164 na kuɗin da Ronaldo a duk shekara daga kwantiraginsa da Al-Nassr, yayin da kuma yana karɓar ƙarin fan miliyan 49 a wasu yarjejeniyoyin ɗaukar nauyi. Na biyu a cikin jerin shine abokin hamayyar Ronaldo Lionel Messi a kan fan miliyan 111 a duk shekara tun lokacin da ya koma ƙungiyar MLS Inter Miami, yayin da Neymar ke matsayi na uku a cikin jerin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar ajin gije kai Kano zai kasance cikin yanayi na rana da kuma zafi a bisa ma'aunin Celsius 33, yayin da Taraban jihar Jalingo da Taraba da ke Jalingo da kuma Zamfara a Gusau za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 29 da kuma 30. Daga kudancin ƙasar nan, Asaba, Delta, Abakaliki a Ebonyi za su kasance cikin yanayi na gajimare da kuma ruwa jifa-jifa a bisa ma'aunin Celsius 28 zuwa 29. Daga yayin da Abeokuta a jihar Ogun zai kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 27. Daga wajen Najeriya, Algiers a Algeria zai kasance cikin yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 25.
Yayin da Bujumbura a Burundi zai kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 16 ga watan Oktoban 2011, tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya jagoranci kamrama marigayi jagoran kare haƙƙin ɗan Adam Martin Luther King Jr., wanda aka yi wa kisan gilla a shekarar 1968. Haka zalika, irin wannan rana amma a shekarar 2006, jihar Hawaii ta gamu da girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 inda ta lalata wasu gidaje. A ƙarshe, a irin wannan ranar a shekarar 1987, wata mahaukaciyar guguwa da ta faru a kudancin Ingila ta hallaka mutane 13. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga mahimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Tinubu ya jagoranci taron majalisar zartarwa na biyu tare da rantsar da sabbin ministoci. Ƙungiyar ma'aikatan lantarki ta rufe kamfanin KEDCO a Kano sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu. Kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin mayar da shari'o'in zaɓe zuwa kotunan da ke Abuja da kuma Legas. Daga ƙetare, ƙasar Uganda da sauran ƙasashen Afirka ta su haramta shigo da kayan sawa na gwanjo daga nahiyar Turai. Karin maganarmu na yau na cewa zakaran karaƙuminka. Zakaran karaƙuminka shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace labaran, sai kuma Nura Haruna Mudi da ya tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad da ke sai an jima idan Allah ya kai mu.